أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci na Abba Islamic Center domin gabatar da muhadara tare da manya-manyan malamanmu, bakinmu, waɗanda suka taso takanas ta Kano, so domin su halarci daura a semina da aka shirya ma ɗalibai mahaddata Alƙur'ani, waɗanda su ma sun zo daga sassan ƙasa, wato daga jihohi daban-daban, domin halartar daura da ta shafi ulumul Qur'an. To waɗannan malamai da suke karantarwa a wannan daura kuma insha Allah mu ma nan za su ba mu wasu fa'idoji da za mu amfana da shi. A tare da ni akwai Sheikh Binyamin Tijjani daga Kano. Malam dai khariji ne na Jami'ar Islamiyya Madina, Kulliyatul Qur'an. Sannan kuma a gaba da shi akwai Dr. Ibrahim Musa Kumo, shi ma ya ƙare doktoransa a Jami'ar Islamiyya ta Madina a kismin tafsiri. So insha Allah Sheikh Binyamin zai gabatar da muhadara. A ƙarshe za mu ba wa Malam Ibrahim ko minti 5 ko 3 ya ɗan yi ta'aliki a kai insha Allah, sai mu rufe. Saboda kasancewar lokacin bayan maghrib wal isha lokacin wanda yake bai da tsayi. Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ɗan lokacin da ya saura kafin a kiran sallar isha, maudu'in da za mu ɗan magana a kansa, tun da dama mun zo daura ne, ta kuma gaba ɗayanta ta ƙunshi Ƙur'ani, shi yasa maudu'in ma zai zama yana ta'allake da Alƙur'ani. Magana game da Ƙur'ani, game da alheran da yake ƙunshe da shi da albarkatun da suke tattare da shi. Kamar yadda kowa ya riga ya sani, shi Ƙur'ani magana ce ta Allah, da Allah ya faɗa da kansa ya ce zancensa ne. Ya ce wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Idan ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi fakewa da kai, to ka karɓi fakewarsa har ya saurari zancen Allah. Allah ya tabbatar da cewa zancen Allah ne. Idan an ce zancen Allah ne, lamarin ba ƙaramin lamari ba ne ba, in an ce wannan magana Allah ce. Shi yasa ko kafirai da aka zo aka ce da su Ƙur'ani magana Allah ce, su bauta Allah shi kaɗai. Ƙur'ani daga Allah yake, ya ba da saƙo ya ce a bauta masa shi kaɗai. Sai suka Musa, suka ce ba daga gun Allah yake ba. Sun Musa ne saboda abin ya musu gingirin su Musa cewa su ce sun yarda Allah ne ya kawo, kuma su ce sun Musa. Shi yasa suka fake cewa ba su yarda daga gun Allah ba ne, sai musu sauƙin musawa. Saboda suna arnan sun san girman Allah. Kamar lokacin da suka zo ruguje Ka'aba, suka zo arna ne ba su musulunta ba, amma shayin ruguza ta suka yi. Shi yasa da suka zo ba su tabbatar da Ƙur'ani cewa zancen Allah ba ne, kuma sun yarda zancen Allah ne, kuma sun musa haka. Saboda shi suna arnan, amma Allah yana da kima da daraja a idonsu. Shi yasa in za su yi zance a tsakaninsu arna, in za su yi zance suna nuna su nuna da gaske suke gaya ma zancen, ba raha ba wasa a ciki, sai su rantse ma da Allah. In za su arne da arne, in zai wa ɗan uwansa magana, yana nuna mai maganar fa ba raha a ciki, sai ya rantse da Allah cewa fa ga yanda zancen, amma bai musulunta bai da Allah ɗaya ba. Kamar yadda Allah ya ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'athu Allahu man yamut. Suna nuna da gaske suke, sai suka rantse da Allah. To zancen Allah ba ƙaramin sha'ani ba ne. Shi yasa da suka tashi Musa sai suka Musa shi ta cewa ba zancen Allah ba ne, kamar yadda Allah ya faɗa suka ce Qur'ani wato mafarki manzon Allah yake irin Ya zo ma ta ko'ina, shi kuma sai ringa rubuta shi, sai ya zo ya ce zancen Allah ne. Wasu suka ce ƙirƙiro zancen yayi, wasu suka ce waƙa ce, wasu suka ce wani ne yake gaya masa. Duk suka kauce su ce mun yadda zancen Allah ne, amma kuma mun ba mu yadda da shi ba, mun Musa, saboda Allah yana da kima idansu, amma ba su imani da shi ba. Kamar yadda Allah ce bal qalu adghafu ahlam bal iftara bal huwa sha'irun falyatina bi ayatin kama ursila al-awwal. Da suka ce wani ne yake koya masa, suka ce a inna ma yu'allimuhu bashar, shi ma sun faɗi haka. To dan Allah ya tabbatar musu da Qur'ani zancensa ne, sai ce to shikenan, tunda kun ce ba zance na ba ne, zancensa ne, to ai irin ku ne, shi ma mutum ne irin ku, dan haka kuma balarabe ne, kuma Qur'ani da larabci ne. Falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. Inda gaske suke sun ce ba zance Allah ba ne, ai kai irinsu ne, su zo da Qur'ani irinsa, sai a gwada a gani. Shiru ba su kawo ba. Sai aka sassauta, sai aka ce qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Tunda ba ku iya kawo Qur'anin duka ba, to an rage a kawo sura 10, nan ma tsit, ba su amsa ba. Da suka kasa 10, sai Allah ya ce da su fa'tu bi suratin min mithli, to a zo da sura ɗaya, ku haɗu da kowane ɓangare da za ku haɗu da shi na kowane gari ne, da kuma kowane ɓangaren masu basira da iya magana, ku shirya shi, ku zo da sura ɗaya. Nan ma suka kasa kawowa. Sai Allah ya ce da su to fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, idan ba ku iya zuwa da shi ba, to dama na san ba za ku iya ba. Don haka ya tabbata zancen Allah ne. To idan an ce Ƙur'ani zancen Allah ne, to abu ne da yake da kima da daraja sosai. Kuma bayan kima da daraja yake kunshe da albarkatu masu yawan gaske. Daga cikin albarkatun shine shi wanda ya saukar da Ƙur'anin kuma yake maganarsa ce, zancensa ne, shine Allah. Shi ɗin ya tabbatar da kansa shi ɗin mai albarka ne, Allah shi mai albarka ne. Saboda Allah ya ce tabaraka alladhi biyadihi mulku. Shi kuma lafazin idan ya zo ala wazni tafa'ala, idan lafazi a larabci ya zo ala wazni tafa'ala a wannan awon, to yana nuna abun ya kasance, ya ƙara kasancewa, ya ƙara kasancewa, yana natu da yiwuwa kenan. Don haka tabaraka, albarka Allah ta yi yawa, ta yi bunƙasa, ta wuce yadda kowa yake tunani. Don haka Allah ya tabbata shi mai albarka ne. Allah ya ce tabaraka alladhi nazzala al-furqana, ya tabbata shi mai albarka ne. Allah ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqina, ya tabbatar da kansa shi mai albarka ne. Sannan game da littafinsa, ya tabbatar da littafinsa mai albarka ne, ko an yadda ko ba a yadda ba, ya tabbatar cewa littafinsa kunshe yake da albarka. Saboda ya ce wa hadha dhikrun mubarakun mubarakun, wannan wato ambato ne, littafi ne mubarakun, mai albarka. Kamar yadda Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarak, wannan littafi na sauka da shi mai albarka, fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. A wata aya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarak musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa litunzira ummal qura wa man hawlaha والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. A wata aya ya ce Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarak, duk ya tabbatar mai da cewa mai albarka ne. Daga cikin albarkarsa shine in dai ka nemi ka haɗa alaƙa da shi ta hanyar ka lazimce shi da biya shi, ko da sanin ma'anarsa, ko da aiki da shi, in dai da gaske kake ka lazimce shi, to kana shan bamban da sauran sakonninka. In dai ka lazimce shi da gaske kake ka lazimci biya shi, to sai ka bambanta a gun Allah da gun bayinsa, sai ka bambanta. Duk wanda wata alaƙa ta Ƙur'ani ta haɗa shi da Ƙur'ani, ya yadda zai alaƙa da shi, to sai ya samu albarka a cikin tafiya. Kaga mala'ika Jibrilu shi ne yake kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ƙur'ani. Da yake kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ƙur'ani, har yake kawo shi, ya kawo sauran annaba na baya Ƙur'ani, shine aminul wahyi, amintaccen wahayi. Dan haka su Annabi Musa, su Annabi Nuhu, Su Annabi Ibrahim, su Annabi Ismail, su Annabi Dawud, duk shi ya kai musu wahayi. Amma Hassan da yake kai musu, shi ba shi da aminci a kansa cewa ya ƙarshensa zai kasance, mai kyau ne ko mara kyau. Saboda duk wanda yake da sauran numfashi a rayuwa ba shi da garanti ya rayuwarsa za ta kare. Rashin garantin ne ya sa su Annabi Ibrahim a lokacin su sai yake cewa wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Allah nake kwaɗayi ya yafe mun kurakurai na ranar taro, ranar sakamako. Annabi Yusuf haka, rashin tabbas ne ya sa shi yake cewa rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Yake roƙon Allah tawaffani musliman wa alhiqni bi salihin. Shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam uban gayya bai fasa ba cewa yake Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, saboda ba mai garanti, ba wanda yake lamunce wa kansa ko waninsa kyakkyawan ƙarshe sai da ya roƙi Allah ya mai. Shi yasa mala'ika Jibrilu bai nutsu ba, kuma ya ga yadda ta kasance da Iblis shaitan, da Allah ya ce kana minal jinni ai minal mala'ika. Aljinni, wata malaman tafsiri sun ce aljinni ana al mala'ika, mala'iku ake nufi. Kamar yadda ya faɗa a wata aya ce wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaban ai wa bainal mala'ikati. Shi yasa bai samu nutsuwa ba, amma albarkacin kawo manzo Allah Qur'ani sai Allah ya sa masa aminci, ya tabbatar masa da cewa ba shi da wannan tsoron na kyawun ƙarshe, inda Allah ya ce da shi muta'in thamma amin. Shi abun yi wa da'a ne daga gurin mala'iku, thamma ma'anarsa hunaka amin, amintacce ne, mana a gurin Allah amintacce ne. To a lokacin ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa saboda Allah ya ba shi tabbaci. Albarkar Ƙur'ani da yake kawa sai ta shafe shi, sai ya samu lamunin kyawun ƙarshe. Sai uban gayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma da ya ɗamfari da Ƙur'ani ake kawo masa, albarkar Ƙur'ani sai ta shafe shi. Shafarsa da ta yi shi ne, shi yanzu duk wanda ka gani, mutum ko aljan ko mala'ika ko tsuntsu ko ƙwaro ko me, yana cin albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah yana ɗaga wa wa'annan ɓangarorin na halittu ƙafa albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya so ya kama su sai ya kama su, amma sai ya rabu da su saboda manzon Allah, saboda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na aiko ka ka zama jin kai, rahama ga halittu gaba ki. Nan ce alami na ya haɗe duk abin halitta ba Allah ba. To shi manzo Allah rahama ne a gare shi, mana rahama ne ga dabba, rahama ne ga tsuntsu, rahama ne ga ƙwaro, rahama ne ga aljani, rahama ne ga mutum, rahama ne ga mala'ika. Albarkar Qur'ani ya samu wannan saboda ya alaƙanta da Qur'ani. Watan Ramadana ya zama shine afdalu shuhur, shine mafi falalar watanni. A watannin shekara ba kamar Ramadana. A cikinsa ne Allah ke ruwan rahama, ake zube banƙwarya na rahama daga farkonsa har ƙarshensa. Shi ma ya samu wannan fifikon ne akan watanni saboda shi a cikinsa aka saukar da Ƙur'ani, sai albarkar Ƙur'ani ta shafe shi. Kamar yadda Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Shi watan Ramadanin da ya samu wannan albarkar, to daren da aka saukar da Ƙur'anin a cikinsa shi ma sai ya fi kowane dare albarka. Albarkar Ƙur'ani ya zo a cikinsa sai ya fi kowane dare, shine Lailatul Qadri. Allah da kansa ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Shi daren Lailatul Qadri idan kai dace kai ibada a ciki Allah ya karɓa, to sai mutum ya yi wata guda 1000 yana ibada ba ta kai ta wanda ya dace da daren Lailatul Qadri ba alherinsa. Ko in yi wata dubun wai ba ya daidai da wanda ya sami Lailatul Qadri ba, a'a, khairun min alfi shahr, ta bi ba daidai suka yi ba.
Albarkar Ƙur'ani ya sauka a ciki, shi yasa ya samu wannan. Al'ummai, Allah ya aiko annaba zuwa ga al'ummai daban-daban, amma wannan ce ta ƙarshe. Amma a tana ta ƙarshen albarka an kama ta ƙur'ani, sai ta shige ta samu alfarmar ƙur'ani, sai ta zamanto al'umma Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim da sauran annaba gabaki ɗaya ba su kai al'umman nan alheri ba albarkacin Alƙur'ani. Allah ya ce kuntum khayra ummati ukhrijat lin-nasi, ku ne mafi alherin al'ummai, albarkar an kawo muku Alƙur'ani kuka kasance a cikin haka. Ɗaiɗaikun mutane a tsakanin mutane, wanda yake yana ɗauke da littafin Allah, yana ɗauke da sanin ma'anonin littafin Allah, ba daidai yake da sauran wanda yake ba shi da ɗauke da littafin Allah ba. Saboda manzon Allah ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alherin wanda ya koyi Qur'ani ya koyar da shi a cikin al'ummata, wannan shine lamba ɗaya a mafi alherin mutane. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sannan inda zaka gane mafi alherin ne shine yanzu idan an zo nan sai shugaban ƙasa ya shigo masallaci, sai sarkin gari ya shigo masallaci, sai shugaban masu kuɗi na duk duniya ya shigo masallaci, sai shugaban masu kowace irin basira ce ya shigo masallaci, za a yi sallah. Sai a duba, sai a ce waye zai limanci. Ka san idan za a je gurin mutum ko za a je neman wata alfarma ko ana neman wani abu ya karɓu, ɗan gida ake nema, ɗan inda za a je, sai a ce a nemo wani, ai ya fi kusanci da wajen, don haka in ya je za a saurare shi sai a karɓe ku. To dama za Allah ya ce ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatu. To in an zo za a je gurin Allah a gaishe shi, yanda manzo Allah ya ba da tsarin yanda za a yi, sai ce ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Kun Allah za a je, to a dan fada sai ya shige gaba saboda ku a sallar ku ta samu ta shige. Ya faɗi haka. Sannan Ƙur'ani ne idan ka goge a cikinsa, ka zama gwani, ka iya biya shi, kake aiki da shi, to in kiyama ta tashi kai ba a cikin 'yan uwanka mutane zaka ba, gayyan mutane zaka ba, gayyan mala'iku, a tawagan mala'iku zaka tafi. Saboda manzo Allah ya ce almahiru bil qur'ani ma'a safaratil kiramil barara, gogagge a Qur'ani, gwani a Qur'ani, shi a ranar lahira da mala'iku tatattu, manyan mala'iku, Allah zai haɗa shi da su. Wanda kuma yake biya Qur'ani yana so ya yi, in ya biya ayan nan ya faɗi wancan kalmar, ya tuntuɓe a wancan harafin, ya faɗi wancan. Shi kuma in ya tashi saboda gata, shi in wancan gwanin ya biya ana ba shi duk harafi ɗaya lada 10. Shi kuma wanda bai iya ba in ya zo zai biya, yana yi, yana faɗuwa, yana miƙe, yana tashi, shi kuma lada guda biyu za a ba shi, duk harafi ɗaya lada 20 yake samu shi. Lada 10 farko ladan karatu, lada 10 farko ladan wahalarsa, saboda annabi ya ce wallazi yaqra'uhu wa yatata'u fihi lahu ajran, wanda yake biya shi yake faɗuwa yake tashi, to shi kuma lada biyu za a bashi, saboda ba zai wahala banza ba tunda littafin Allah ne. Shine littafin da aka tabbatar da ba wani zikiri da za ka yi a duniyan nan da aka ma lamunin in ka biya harafi ɗaya kana da lada ayyananne duk harafi, sai Qur'ani. In ka biya duk harafi ɗaya mafi ƙarancin ladan da za ka samu a shi lada 10. Amma wani in ya biya sama da lada 10 yake samu. Akwai wanda in ya biya duk harafi lada 700 yake samu, wani ma ba iyaka. Wannan Ƙur'anin ne yake idan da akwai gida a nan, akwai gida a jikinsa, sai wannan gidan a cikinsa ana karanta littafin Allah, shi kuma ɗayan a cikinsa ba a karanta littafin Allah. Sai albarka ta ringa sauka a wanda ake karanta littafin Allah, sai ta ƙi sauka a wancan irin saukar ta ana. Sai ka ji yalwa da hutu da nutsuwa, saboda ana karanta Ƙur'ani Allah yana sa nutsuwa a wajen, sai ta shafi mazaunin wajen, sai ta shafi wajen shi kansa, sai albarka ta yawaita kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Gidan da ake karanta littafin Allah shine Alherinsa yana yalwata kuma yana faɗaɗa ga ahalin gidan mutum. Ba za ka ji kana waje kana jin kai kamar ka fita, kamar ka je sai ka fi jin walwala in ka fito waje. To inda aka lazimci karatun Ƙur'ani ana samun matsala nan, saboda karanta shi yana fatattaka shaiɗan. Shi kuma inda ba a biyawa sai zama matattararsu. To yana da muhimmanci biya shi a cikin gida ƙwarai da gaske. Sannan Ƙur'ani ne idan kana da ɗa sai ka ɗora shi akan hanyar Ƙur'ani, sai koyi Ƙur'ani, sai iya biya Ƙur'ani, ya goge a Ƙur'ani, ya haddace shi, ya san ma'anarsa, yake aiki da shi. Idan ka faɗi ka mutu ranar lahira, ranar da hankalin kowa yake tashi, kowa ya gigice, ranar ne hakansu annabawa da kansu Allah zai ce ma za ujibtu, da kuna duniya mai wace amsa mutanen ku suka ba ku? Za su ce la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Allah mun manta, ba mu sani ba. Sai nutsuwa ta dawo musu suke ba Allah amsa abin da ya kasance. Hankali ya tashi, rana ce Allah yake cewa tarawunaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Mace ce za ta haifi ɗa, tana cikin shayar da shin kiyama ta tashi kawai sai ta fincike shi ta gudu. Yau mai firrul mar'u min akhi, rana ce dan uwa zai ga dan uwansa sai ya can shi ya can, mahaifi zai ga mahaifi zai ga ɗansa ya ɗan ya can shi ya can, mahaifiya za ta ga ɗanta ita ce can shi ya can, mata za ta ga mijinta te can te can. Ka san ranar lahira ba ka son ka ga wanda ka sani, ba ka son ka ga wanda ka sani. Shi yasa ma Allah ya faɗo mafi kusancin mutane, shi an mutum ya gansu guduwa zai. Yau mai firrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Allah ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Saboda tsoron ka ga wanda ka sani kake guduwa, saboda tsoron ka je ko da wani haƙƙi a kanka a tashi zance, ka ci a fara zancen za a cira aladanka, kana neman wani ƙarin kai kuma ana neman za a cira a naka. Saboda mutane sau da yawa in dai an yi zamantakewa tare to wani yana cin haƙƙin wani ko ya sani ko bai sani ba. Saboda Allah ya ce wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'din illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum. So da yawa da suke zaman cakuɗeɗeniya, wani yana shiga haƙƙin wani, wani yana ɗauka haƙƙin wani da sani ko ba da sani ba. In ka ga ba a yi ba, illa alladhina amanu wa amilu salihat, sai wanda suka yi aiki na imani, suka yi aiki na gari, su ma ɗin wa qalilun ma hum, yan kaɗan ne zaka ga wani ba haƙƙin wani a jikinsa, ko yi da shi, ko ci mai fuska, ko zaginsa, ko kallon banza, haka dai. To a rana ana cikin wannan yanayi na bala'i da tashin hankali, an gigice, an yi sahu, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, hankali ya tashi, ga siraɗi can yana jiran mutane, gashi siriri, gashi da nisa, gashi gelen-gelen, kuma Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, kowa sai ya bi ta kai. Hankali ya tashi, an gigice, ana cikin fargaba da tashin hankali. A ranar ne kafiri zai ce ya laitani kuntu turaba, ina ma ya zama ƙasa kawai a wuce lamar. Hankali ya tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rabbi sallim sallim. Sauran annabawa suna nafsi nafsi, ya zan in sha, ba ta kowa yake ba. A je gun wannan annabin a nemi alfarma, a riyo Allah magana, ya ce ina ba zai iya ba. A je gun wancan ya ce ba zai iya ba. To ana cikin wannan yanayin, idan ka ɗora ɗanka akan tafarkin Alƙur'ani ya goge a cikinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alladhi qara'a alqur'ana wa amila bihi tuwija walidahu yawm alqiyamati tajan daw'uhu ahsanu min daw'i shams. Ranar lahira duk wanda ya ɗora ɗansa akan tafarkin koyon littafin Allah, ana cikin wannan bala'i, Allah zai ce a zaro wani da wance, mahaifin wani da mahaifiyar wani, a ɗaga su a nuna duniya su, a ce a ɗauko hula irin ta kambu na sarauta a sa akan mahaifin, a sa akan mahaifiyar, a ɗauko riga ta sarauta a yafa musu, a nuna duniya, a ce wannan saboda ya lazimci zance na, don haka zan girmama ku, ku da kuka haife shi akan idon duniya. Albarkar ɗanku da ya karanta Ƙur'ani, ku ba ku kuka karanta ba, ɗanku ne kuka ɗora shi akan tafarkin zance na, to yau zan nuna muku bambanci tsakanin zance na da wani zance na. Ƙur'ani ne idan kana karanta shi ranar alkiyama, Ana cikin wannan tashin hankalin, amma shi tafiya yake gun Allah, Allah a bani ceton wani ya lazimce ni sanda yana duniya. Shi yasa manzon Allah ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ku karanta Qur'ani saboda zai zo ranar lahira yana ceton ma'abotansa. Kuma in ka je kabarinka kana kwance a kabari, shi kuma kabari duk daren daɗewa za ka shige shi, za ka waɗi ka mutu. Ita mutuwa ba kamar yadda baka san sanda ka zo duniya ba, haka ba za ka san sanda za a zare ranka ba. To shi kabari idan ka shige shi, an rufe ka a cikin wannan ƙasar, ɗanka ya juyo ya tafi gida, wanka ya juyo ya tafi gida, abokanka sun juyo sun tafi gida, sun baka kai kaɗai. Daga kai sai kai, ba abokin hira, ba abokin tattaunawa, ba abinci, ba ruwan sha, ba kaya, kai kaɗai a ƙarƙashin ƙasa. Lokacin ne kake da tsananin buƙata. To a lokacin in kai ma'abocin ƙur'ani, in an ce ma'abocin ƙur'ani, wato mai san ƙur'ani, mai son ya biya ƙur'ani, sawa'un ya goge a ƙur'anin ko bai goge ba, amma wanda suke a gaba gaba wanda suka goge a shi, amma idan ka lazimce shi ko baka iya ba, yau da gobe yau da gobe, to ba zai rabu da kai ba. Ƙur'ani zai zo ya ringa ɗebe ma kewa a cikin kabarinka, ya zame ma haske, haska kabarinka ya haske, ya faɗi. Ana yi ma kuka a duniya kana cewa ai maza a shigar da kai, saboda kai kaga abin da ka gani. Dama shi kabari ɗayan biyu ne, ko wajen daɗi ko wajen rashin daɗi. To haka ƙur'ani zai zo maka. Na lokaci ya to bari karkare. Haka ƙur'ani zai maka idan ka lazimce shi a duniya. Kuma ƙur'ani shine idan kana karanta shi zai wuya ka samu makarancin ƙur'ani a gigice, ka gan shi gigitacce, ya zabure, kamar ana dukan, kamar irin doki nan, jakinan da ake kaɗa ba, ka gan shi a zabure baya. Saboda in kana karanta shi nutsuwa ce take shigo ma, kamar yadda Allah ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Zai sama nutsuwa. Sannan kuma za ka samu waraka daga cututtuka wanda ka sani da wanda baka sani ba. Karanta Qur'ani, biya shi kawai, akwai ayoyin da Allah ya ajiye, wayannan ayoyin in an biya su suna maganin ciwon jiki. Akwai ayoyin da in an biya su suna maganin ciwon kai. Akwai ayoyin da in an biya su suna maganin ciwon ido. Akwai ayoyin da in an biya su suna maganin lalacewar jiki. Akwai ayoyin da in an biya su suna maganin wato mummunan tsufa. To ka biya, ka zama mabiyinsa, ka yau ka biya ayacin, ka shiga waccan, ka haɗa waccan, ka shiga waccan, ka haɗa waccan, waccan tema maganin ciwon kai, waccan tema maganin ciwon jiki, sai ka ji ka digirgir kana biya shi. To haka yake. Shi yasa kaga da wannan zan karkare da shi, daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi tafiya, suka yi wata tafiya, a hanyar su ta dawowa suka samu wasu mutane abun nan ya cije ɗaya daga cikin yan uwansu a garin, maciji ko kunama. Suka nemi maganin da za su bashi suka rasa. Ɗaya daga cikin sabon da sabon suka tsaya sai suka karanta suratul Fatiha ga shi wanda aka harba ɗin. Yana suna biya mai sai ya watsake, dafin ya tafi. Da suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, muna hanya ga abin da ya kasance, mun tarar da wasu suna cikin matsala, ya harbe su kunama ko maciji ya harbe su, mun kuma mun biya musu Fatiha sai suka warke. Shine suka ba mu ladan mun kyautata musu, suka ba mu wa'annan dabbobin muka shine muka kawo mu gaya ma. Sai manzo Allah ya gaya musu, wa ma yudrikum annaha shafiya. Suratul Fatiha suka karanta mara lafiya. Wa ya gaya muku tana warkarwa dama? Annabi ya ce to ku nima ku ɗauko kaso na ku bani, saboda ya nuna musu Ƙur'anin fa yana ci, yana aiki. A nan zan tsaya lokacin sallah sai ga malam zai magana shi ma.
Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Mun saurari takaitaccen nasiha daga bakin Sheikh Binyamin Tijjani. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu yi amfani da abin da muka ci. A hakika malam ya ji hankalinmu akan abu mai muhimmanci. In har mun fahimci saƙon da malam ya isar muna a dunkule a cikin maganganun da ya yi.
Akan cewa akwai wata rana ta ranar tashin alkiyama wanda rana ce wanda take kowa zai shiga cikin wani yanayi na bala'i,